Ga dai dambanan dogo ɗan Maiduguri. La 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 la, an fara neman sumar da dogo fa. Ta. Ayya.
Gaba na ɗan ta gayi dogo. Ana doga gaba mai hana ƙaryar gaba yaƙi. Ana da dogo barka da yaƙi. Maza in gauta ta kama daji. Haba ku dakata barwana na ɗan ta gaya ka tashi in kana tashi.
Ya aka ya za a yi isu?
Kuma ka falka in kana falkawa na ɗan ta gaye dogo.
Allahu akbar.
Yanzu yaƙi ya kai gare ka. Ɗan ta gaya in ya aje kaya sai kai dogo na ɗan ta gaye mai. Hai maka. Asama wa abu ɗauta ƙauna aminu.
To dogo fa da alama dogo ya dawo.
Autan baba ba sauran dogon mamman daga dogon mamman kanka zai zo. Wallahi kar kai ba.
Nan ba wani cin gurasa ba ne ba, ka ce in ji ya san ni ko waye, na san ko shi waye.
Autan baba ba ka iya ba, ka daina gudu, kai ka ce autan Aisha ka sa wuri ɗaya mana. Kai magana ya kare sauran dogon mamman.
Kisa biyu yau wannan ɗan gurma ɗan fa la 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 la.
Allah ka ba ma bayanka. Ina maza suke garakuwa cindo.
Alaikum. A wannan rana ga mu tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban jamawa na jihar Nasarawa. Yau ga dukkan alamu Alhaji Haruna yana cikin farin ciki na babban nama da suka ci, wato yaron da ya zama musu kai kifi, amma yau sun kwakwale kai kifin nan sun yadda ita. Alhaji Haruna, ga shi kun ci babban nama, kun soke autan na Aisha. Ya batun yake? Wani ƙarin haske za ka wa duniya?
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sapota na duniya gaba ɗaya, muna makuwa fatan alkhairi a wannan rana na Lahadi. Ba mu da abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Dalili, dama wannan ranar mu mun san za ta zo. Wannan ranar ba baƙuwa bace, mun san za ta zo dama. Dalilin abin da ya sa muka san za ta zo, mun san dama ta yaro kyau take ba ta karko. Duk abin da aka ce Allah ake gayawa, an gama komai, sai dai a jira lokaci. Daga lokacin da ka ɗaga ka roƙi Allah, ya riga ya karɓa, sai dai ka jira lokaci. Shekara ɗaya ne, wata ɗaya ne, kwana ɗaya ne, sai lokacin da ya niyya, dan ba a yi masa dole a cikin ikonsa. To yasa ba mu yi mamakin zuwan wannan ranar ba yau.
Alhaji Haruna, wannan dambe dama an ce kun shirya mata, kun yi bunne-bunne a gidan nan tun kafin ranar ta zo. An ce an gan ku har an bakin ɗan akuya kun zo kun bunne a ƙarƙashin a gidan nan. Wannan me gaske ku?
To Ali Muhammad, wanda ya yarda da Allah, ina shi ga shirka kuma? Ai mun riga mun yarda da Allah. Kana gani fa, ina ga an mana kisa ɗaya, biyu, uku. Duk in muka tayi za mu ce Allah dai, Allah dai. Kuma mun san yana ji. Shi yasa da muna da yakinin wannan ranar za ta zo mana. Muna da tabbacin za ta zo wallahi. Dan duk mai roƙon Allah ya ga biyan buƙata, sai dai gaggawa irin na zuciya, gaggawan zuciya dan adam.
Amma Alhaji Haruna, dama kun yi tsammanin wannan kisa ko kuma dai kawai dai Allah dai ta dai zo ne kawai?
To a ka san
Tun kafin damban gaban ku ya faɗi.
Ka san ba a tara sani da Allah. Amma mu a yanayin yanda muka riga muka sa gaba, muka ci gaba da addu'a. A yau ɗin nan ina da yakinin dama damban nan muna da nasara. Kai, ba yau ba, duk lokacin da za mu buga dambani ina da confidence din muna da nasara. Sai dai idan Allah bai mana yanda muke so ba, to dama kuma yadda yake son shi ne daidai. Dama ba tsarin mu ba ne, duk lokacin da za mu roki Allah muna roƙon ne ba zaɓan mana abin da zai zama mana alkhairi.
Akwai wata tattaunawa da aka yi da autan na Aisha da ɗan yalan tula. An ga tun a wannan lokacin jifan ku ya kama ɗan yalan, ya kama autan na Aisha, tunda an ga yana ta takuri. Wai kamar damun ya karya da damban. An ga kamar jifan ku damun ya kama shi tun wannan rana.
To ni ka san damban ma da aka yi turmin farko. Dan ni dama damban abin da nake tsammani a turmin farko an gama damban. Da na ga an yi turmin farko bata kaya ba, sai na fito na yi alwala na shiga masallaci. Ina cikin masallacin da na ji kawa, ban san ma wani gefe ba, amma ina jin ihu na ce mun yi kisa. Saboda ina da yaƙinin dama yau rana na ne.
Akwai Alhaji ya kashi Ankari. Shine shugaban gurmada. An ga bai zo gidan nan ba. Wai me ya faru ne?
To da farko Alhaji ya kashe Ankari baya yaƙi.
Saka gayyata ne ko kuma dai ba?
Wallahi baya yaƙi. Dalili abin da na ce maka baya yaƙi, duk ran da muka tara shi muke neman mu gama da shi, to wayan gari yake sai ya jaye ya gudu. Ai akwai ranar da muka waye gari muka ce mai ya gangaro ya zo gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba wani abu ne kuma wannan irin ranar yake gudu. Amma ba mu fidda tsammani ba sai mun yi a gabansa. Wannan mun yi baya nan, amma Allah sai mun yi a gabansa.
Alhaji Haruna, wannan yaro ya muku barna, ya buge bagon yan sanda, ya buge autan dan Bunza, ya buge dan alin dan shago. Ya muku buge buge.
Mutum nawa ya buge ka lissafa yanzu?
Kuna ganin wannan kisan ai bata huce muku haushi.
Yanzu mutum nawa ka lissafa mun?
Ya buge bagon yan sanda. Ya buge dan alin dan shago. Ya buge autan na Aisha, Ramadan ya fita da kyar.
To a mutanen da ka lissafa mun gaba ɗaya wallahi mayaka ne. Kuma a yaƙin da suka yi na Aisha ba mu san wani yin Allah ba, ba zai kwatanta yaƙin su ba. Ba zai kwatanta yaƙin wa'annan mayaƙan da kan lissafa mun ba. Tunda wa'annan yan damban da kake lissafa har kakannin na Aisha sun gama da su a dambe. A harkar dambe har kakannin na Aisha dan Ali ya cinye, bahagon yan sanda ya cinye. Dan bahagon yan sanda ina ji ban san wanda za a kira mu a gurin ma da ce wannan dan damba ne fitacce na tsaye wanda bahagon yan sanda bai girma shi ba, ban san ba wai. Dan Aliyu ya gama da mai zamanin su wanda suke ganin yayi zamani in ba irin su gundi ba wanda ya zamanin sa. Dan Aliyu ya karya mai kadar da ya buge bai ƙara tasiri a damba ba har yau. To kaga ina da yakinin cewa waɗanda kake lissafin an kashe mun lallai yan damba ne fitattu, amma shi dama damba hawa yake da sauka. A dan Aliyu na san ba zai yi abin da ya a baya ba yanzu, ba hagon yan sanda ba zai abin da ya ba a baya yanzu. Haka shi ma autan dan manza ba zai yi damban da ya ba a baya.
Dan ba an riga an yi bakin wanda aka yi dama, ita abu ce mai hawa da sauka. Ta riga ta haura da su, yanzu ta dawo ƙasa. Duk abin da za ta yi musu, sai dai akwai wanda har gobe in dai ba sa'a ba, in ka kwana 10 kana buge dan ale, duk ran da ya buge kaso ɗaya, to kai zaka ba kanka labari ko kuma ƴan uwanka za su baka labarin abin da suka gani.
Alhaji Haruna.
Haji Musubawu Kano.
Yau gashi kana farin ciki, kana murna kun cire wannan kaya. Amma fa gura ma da suna ce muku kun cire farar kaya, akwai tsidau bagon alkawuji.
To ai Ai bagon alkawoji daga kan shi aka fara walƙiya aka gan shi ai.
Me zaka ce?
Ai kan shi aka fara walƙiya dama shi tun ranar da shagon fatalwa ya haska shi duniya ta gani, tun daga ranar muka gane cewa sai mun kare kadaransu gaba ɗaya.
To yanzu ba akwai ragowar gura ma da suna nan mota guda wanda aka ce za su duro cikin wannan gida.
Ai sun saba zuwa muna kora su. Shekarar da aka tattara sa kai wa Ramalan gaba ɗaya da ya gama da su a Kano, shi ma yaro ƙarami mai lokaci ya kori mota guda a Kano. Bare nan Malaba, mu nan Malaba jami'a ce, jami'an ko shine baka isa ka zo ka mana fariya ka fita ba. Tun tarihin damba har gobe kungiyoyi na duniya suna jina da supporter na duniya suna jina. A gaya min dan damban da ya zo Malaba ya fita bai faɗi ba. Daga manya har ƙanana, sanin ya ɗan kanda ne kaɗai ya fita shigo Malaba bai faɗi ba.
Akwai damban su shi Ramadan Garba Ramadan da shi Bahagon Alkawoji ranar Ladi. Damba ne na gasa na naira 100,000. Kamar tun yanzu na ji kuna cewa ɓanɓarewa da Allah ya raba damban nan, kamar damban tafi ƙarfin.
Wato Ali Muhammad, baran baka wani ɗan ƙaramin tarihin Malaba kafin in zo bayanin wannan damban na Bahagon Alkawaje da Ramalan. Ai Ramalan da Bahagon Alkawaje, ai kura ta san gidan kare. Shi Bahagon Alkawajin a tambaye shi waye Ramalan, shi zai ba da labari. Ina ji a babu babu zai samu uku, a babu babu zai samu uku, kuma kowanne ya san kisa ne. Kai ɗan jarida ne, zai iya yiwuwa akwai waɗanda ka ɗauka, tunda ba lallai ne ka faɗi wa kar a ce kana taya ni ne, ko ba gaskiya? Amma ba zan ba duniya labari ni da kaina. Akalla ba a ƙasar ba za a samu guda uku wanda Ramalan ya yi a Bahagon Alkawoji, ko ba gaskiya ba? Ina da kuma yaƙinin Malaba, abin da na gaya maka, Malaba ɗakin bori ne. Malaba ɗakin bori ne a harkar dambe, wanda ake tiyalo leƙa ka mutu in kai arziki ka makance. To Malaba ɗakin bori ne. Dalilin da ya ce maka Malaba ɗakin bori ne, mu a nan Malaba mun yi lokacin da wallahi da aka tada gidan dambe aka ce ba a yarda da ita ba sai an canja in dai ana so a yi dambe, kuma wallahi akan mu ne jama'a. Amma da yake mun san kowa lokacin yake ci, yasa duk abin da magana ni fa ko an kashe na gidan dambe wallahi ba za ka na ɓata rai ba, sai dai ina dariya, saboda na san akwai abin da yake cikin zuciyata, akwai ranar da za ta bayyana.
Gaskiya ne. Me fatan ka?
Fata na shine Ubangiji Allah yanda ya sa wannan wasa ake yin shi a bisa nishaɗi, Allah ya ƙara tabbatar da shi haka nan. Waɗannan yara da suke da abinci a wannan harkan da sai sun daka an dake su samu, Ubangiji Allah ya sa su gama da shi lafiya. Mu kuma masu taimaka musu, Allah ya ƙara ba mu ikon taimaka musu har kullum. Muna mu kowa fatan alkhairi, ƴan uwa na nesa da na kusa, abokan mu na wannan sana'a. Idan na yi fushi yau ka yi dariya, gobe zan iya yin dariya kai ma ka yi fushi. Duk mun riga mun zama ƴan uwan juna, muna yin abu ne a bisa raha. Eh, ba wani wanda yake kwana da wannan fushin abin sai wanda ya ɗauki abin a jahilce. Yawa daga lokacin da aka buga ka fito ka manta da shi, gobe kai ma ana iya maka yadda kake so. In yau amma wancan, gobe za a iya maka. So muna ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma a tabbatar mana da Alhaji Sadu Ɗakin Gari ya ci bahin banki ya ki biya, ran da zai biya sai ya turo min sako ki zuwa da kanshi. Ya saura.
Kure mana dan dambe yau ko? Akan buhu, amma ba wani abu. Auta da wani gefe. Da wani gefe kar ka je gefe su samu ne. To jama'a, yau an yi wasa dambe ne na sada zumunta tsakanin arewa da gurmada. Wanda da kudu da arewa da gurmada duka 'yan wasa ne na wannan kamfani. Ana sada zumunta ne saboda jin daɗi da nishaɗi wa 'yan kallo. A inda ɗaya ya samu sa'a akan autan na Aisha, ya ringa bin autan na Aisha da gudu har ya zo ya faɗa shi akan buhu. Eh, amma da na so in gwada adawa in ce zamewa ya yi wani. Amma na ga arewa ta arewa don karin fita da gudu. Eh, ko ya haɗi, ko ya haɗi. Autan na Aisha wala da duk kayan yanke su. Duk kayan yanke su autan na Aisha. Eh, eh. To autan na Aisha, shawarar da zan baka yanzu. Dama ni dan banka na gaya maka in dai kana gudu akwai matsala. Yanzu za ka yi dan ko da wani ka saya a mutu. In faɗuwa ne faɗuwa ne, dama abin da kake gudu ya faru. Saboda haka yanzu dan banka za ka gyara ka gyara, kuma ba za ka gyara ba kai.
Dan tashi ne zaka zama mara tashi. Shawarar da zan baka kenan. Kuma ba wai a gefe zan baka shawara ba, saboda da kudu da arewa da gurma da namu ne. Yanzu dambe da kai da kowa za ka yi dambe ka sai a kawo kuma mutum kana iya, in kuma gudu za ka rinka yi to shi kenan sai ka gata wani. To jama'a, idan Allah ya kai mu rana ce ajo a na Aisha za a yi, zai kama hanya ya kai gida, dama nono bai ishe shi ba, zai ƙara shan nono ya dawo. Kuma ƴan damben arewa, autan Aisha ya ce don Allah a je a ƙaro mota biyu zuwa uku. In ya je gida zai dawo, sati ɗaya kawai zai yi zai dawo. Ya ce ɗan Ali ku shirya, ina nan dawowa. Babu alkawarci da shi da Ramadan za su yi damban ₦1,000 har ₦100,000 idan Allah kai mu ranar ajo a kan Aisha. Saboda haka yanzu za mu ba da wannan kuɗi. Ga ₦50,000 nan, ɗan yana ya ce ya yaga ba autan Aisha. Eh? To, ɗan yana ya ce Allah bai yahe ba. To autan Aisha kana ₦40,000, ɗan yana yana da ₦50,000. Eh, ko da aka buge ka baka ɗaya tsere maka da shi. Maka da kuna da ₦7,000. Eh, shamarare. To, autan Aisha ya kara maka da ₦5,000. Na ji daɗi ga autan Aisha ɗin naira ɗaya ne ce, amma ɗaya yana kwantar da hankali kamar in je gidan dawo. To jama'a mun gode, mun gode. Allah.